Yanzu yanzu nan labari da dumi sa, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Kashim Shettima ya sauka a birnin Kanon Dabo, kuma tuni Kanawa sun masa tarba ta musamman wacce kuma ta bashi mamaki. Kashim Shettima dai wanda yake zama mataimakin shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kuma ɗan jihar Maiduguri a arewacin Najeriya. Shettima dai wanda in ba ku manta ba a lokacin yaƙin zaɓe yake cewa an nuna masa ƙabilanci kasancewarsa ya fito daga wata ƙabila ta yaren Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau dai an ga Kashim Shettima tare da zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Kuma mutane da dama za su koyi wasu darussa a ziyarar da wato Kashim Shettima ya kai jihar Kano a yau. Kasancewar babu gwamnati ɗaya bace, wato za a iya cewa akwai bambancin jam'iyya, sai dai kuma wannan yana nuna maku tasirin ƙarfin mulki da kuma yadda dimokuraɗiyya take a Najeriya. Yadda idan wato mataimakin shugaban ƙasa ya zo state ko kuma shugaban ƙasa, wato ko da dai ba jam'iyyar su ɗaya ba, akwai buƙatar sai ya fara zuwa gidan gwamnati ko kuma gwamna ya fito ya tarbe shi, kamar da yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar. A yau kuma Abba Kabir Yusuf dan zababben gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ya fito inda ya tarbi Kashim Shettima a filin wato sauka da tashin jirage na Malam Aminu da ke Kano. Tawagar dai ta Asiwaju wato ta mataimakin shugaban ƙasa ta haɗa da Sanata Barau I Jibrin Maliya da kuma wato Alhassan Ado Doguwa, wasu dai daga cikin muhimman mutane musamman ma na jam'iyyar ta APC wanda kuma suke da majority leaders a can Abuja. Kashim Shettima dai ya sauka birnin na Kano ne domin ƙara wato ƙarfafa wata alaƙa da kuma wato bukukuwa da ake yi a yau na wasu 'yan majalisu. Akwai dai wani ɗan majalisar na jam'iyyar ta NNPP daga jihar Kano wanda ana kyautata zaton wato Kashim Shettima ya shigo ɗaurin auren wannan ɗan majalisa ne. Karan farko dai za a iya cewa Kashim Shettima ita ce ziyarar farko da ya zo a jihar Kano tun bayan da ya hauri wannan kujera tasa. Tun bayan da ya ɗarewa kan wannan kujera, za a iya cewa wannan ce ziyarar farko da wato Kashim Shettima ya kawo a jihar Kano. Ana sa ran da ziyarar za ta ƙara ƙarfafa zumunta da kuma wato alaƙa tsakanin jam'iyyun. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da ziyarar ta Kashim Shettima da ya kawo a jihar Kano. Za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da wannan ziyara da ma manufarta.